Zai wahala yanzu ka shiga wata unguwa a arewacin Najeriya ba a ce maka ga gidan 'yan hakika can ba. Na rantse muku da Allah, zai wahala ka je unguwar da zaka ce da Allah su wane ne, ina ne 'yan hakika, ba nuna maka ba. A arewacin Najeriya duk state ɗin da kaga dama ka je, ka je Gombe, ka je Maiduguri, ka je Yobe, ka je Jigawa, ka zo Kano, ka je Katsina, ka tafi Sokoto, ka je Kaduna, ka je ko ina arewacin Najeriya, ka tambaya, za a nuna maka unguwannin da za a ce maka nan gidajen 'yan hakika ne, ko a ce ma nan unguwanninsu ne. Ta ina suka fara? Daga ɗariƙar Tijjaniya ake shigo da su, a ce musu salatin annabi da ambatan Allah da waye da waye. Daga nan suke kama hanya, sai kaga sun wuce sun faɗa wannan hanya suna kowa Allah ne, komai Allah ne. To kuma kana ganin akwai wani wanda saboda zai ji haushi za mu fasa wannan karatun? Akwai wanda saboda kada ya ji haushi, kuna tunanin akwai wanda muke jin tsoron ransa ya ɓaci za mu fasa bayyana wannan bayanai, za mu fasa yin wannan karatu don kada wani ya ji haushi? In ka fasa jin haushin ma abin nan ɗinka. Ina fata muna fahimta. A dai wannan shafi ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah ta'ala fama fihi ghayruhu. Shikenan magana ta ƙare. A shafi na 186, ka buɗe Darul Fikar na wannan littafin ka gani maganan nan da na faɗa tana nan ko ba ta nan. Alkaunu kulluhu huwa Allah, duniya sama da ƙasa gaba ɗaya ita ce Allah. Ai ba Allah ne komai ba in ba duniya ba. Duk abin da ka gani a duniya Allah ne. Shi yasa jama'a, da Allah ku bani minti ɗaya in ɗauko muku wani kafirci. Bari in ɗauko muku wani kafirci ku gani. Minti ɗaya, minti ɗaya da Allah. Jama'a, wannan shine Al-Futuhatul Makkiyya. Wannan shine juz'i na shida, wannan mujalladi na shida kenan. Al-Futuhatul Makkiyya suka ce li Sheikh al-Imam Khatim al-Awliya Abi Bakr Muhyiddin Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah Al-Hatimi al-Ma'ruf ibn Arabi المتوفى سنة 38 و600. Ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 638. Wannan shine Ibnu Arabi. Wannan shine ya ce sun yi hira da Annabi Harun alaihi salam. Yace wa Annabi Haruna, wai me yasa ka ce wa dan uwanka Annabi Musa fala tushmit bi al a'da? Wai me yasa ka ce wa Annabi Musa wai kada ya kunyatar da kai a idan makiya? Yace fa hal samma ghairullah, dama akwai wani abu ba Allah ba ne? Ai komai Allah ne, wa kake nufi da makiya? Wannan Ibnu Arabi wanda ya mutu hijira tana 638 shine ya haɗu da Annabi Harun, shine yake cibis da Annabi Harun alaihi salam. Kuga kenan ya kazatan lama naman ɗin nan ba iya manzon Allah ba, suna haɗuwa da annabawa duka. Ba iya manzon Allah suke cewa sun haɗu da shi a titi ba. Kamar yadda Shehu Tijjani yake faɗa nan cikin Jawahirul Ma'ani wurare daban-daban, ya haɗu da wato manzala sallallahu alaihi wasallama a titi ya ƙazatan lama naman. A cikin wannan littafi Al-Futuhatul Makkiyya, a wannan juz'i na shida, a shafi na 126, ka gangaro har zuwa shafi na 180 da 179, Ibnu Arabi Al-Hatimi ya bayyana aƙidarsu ta cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Ina fata muna fahimta. Ya bayyana wannan aƙida tasu, kowa Allah ne, komai Allah ne.
A nan ya ba da labari cewa idan ya ce wani ɗalibinsa ya zo ya tambaye shi, wani ɗalibinsa ne ya zo ya tambaye shi, ya ce yana jin ba haya, yana jin ba haya. Ina fata muna fahimta. Ai na san kun gane me nake nufi da ina nufin ƴan uwanmu ƴan Ghana. In aka ce ba haya, wato mutum ya zagaya zai yi hutu kenan a Ghana kenan, ko haka ake cewa hutu. To wai ɗalibin Ibnu Arabi ya ce idan ya ji ba haya, idan ba haya ya matse shi, yakan zagaya bayan gida ya tsuguna yana so zai biya buƙatarsa. Amma in ya tuna da aƙidar nan ta tasu, aƙidarsu ta cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, ya ce sai ya rasa inda zai tsuguna ya biya buƙatar nan tasa. Sai ya ga duk inda ya tsuguna, kada fa ya tsuguna ya yi najasa akan Allah, tunda kowa Allah ne, komai Allah ne, inda zai tsuguna ɗin ma Allah ne. To shine gaskiya ya samu matsala. To sai ya zo yake tambayar babban malaminsa, ya tambayi Ibnu Arabi, ya ce da Allah shi ga matsalar da yake samu, zai ji ba haya kashi ya matse shi, kuma ya je zai tsuguna ya biya buƙatarsa, sai ya tuna kowa Allah ne, komai Allah ne, shi kuma yana jin kunyar ya tsuguna ya yi ba haya ya biya buƙatarsa akan Allah, tunda komai Allah ne, kowa Allah ne. To sai Ibnu Arabi din ya ce masa, to abin da zai fito daga cikin naka shi kuma menene? Kun gane jama'a? Sai ya ce masa, to abin da zai fito daga cikin naka shi me? Ai shi ma Allah din ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi Al-Futuhatul Makkiyya, gashi nan cikin Al-Futuhatul Makkiyya mujalladi na 6. To da haka jama'a, idan muka ce ba mu da sa'a a ɗariƙar Tijjaniya idan ba shehunan ɗariƙar ba, jama'a ku daina ɗauka da wasa muke yi. Ba da wasa muke ba, magana muke ta karatu, magana muke ta ilimi, magana muke ba ta wasa ba, magana muke ba ta wasa ba. Ga wannan littafin na At-Tabaqatul Kubra wanda suke kira da suna Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, a juz'i na 2 a shafi na 51 daidai, ga muguwar aƙida ta kafirci wacce aka gina ta akan kowa Allah ne, komai Allah ne. Daga nan sai suka samu aƙidar ma abada abidun fil haqiqati illa Allah. Duk abin da ka bautawa ko menene, to Allah ka bautawa. Har suka fito suka ce ubadul asnami la ya'buduna illa Allah. Suka fito ƙarara suka ce masu bautar gumaka ba kowa suke bauta ba in ba Allah ba. Wanda yake bautar gunki suka ce Allah yake bauta ba gunki ba. Gashi nan a juzu'i na 2 a shafi na 51, bari karanta ku ji. A shafi na 51 daidai. A shafi na 51 ana tarjamar wani gagarumin shehi a cikin ɗariƙar. Gashi nan cap, wannan shehin ba ƙaramin shehi ba ne, an masa doguwar tarjama. Shi ne shehi mai lamba ta 314. Ya ce wa minhum al'arifu billah Sayyidi Muhammad Wafa radiyallahu anhu, kana min akabiril arifina, yana daga cikin manya-manyan arifai. Wa akhbara waladuhu Sayyidi Ali radiyallahu anhu huwa khatimul awliya, annahu huwa khatamul awliya, sahibur rutbatil aliyya, wa kana ummiyan wa lahu lisanun gharibun fi ulumil qaumi wa mu'allafatuhu kasiratun allafaha fi sibahu wa huwa ibnu 7 sinin aw 10, fadlan an kaunihi kahlan, wa lahu rumuzun fi manzumatihi wa mansuratihi wa wane ne da wane ne da wane ne. To ga inda yazo yake magana, sai ya ce wa kana yaqulu, daga cikin karamomin wannan shehi yana cewa Lam yatlub kullu talibin illa al-haqqa, lakin taratan yadhfaru bihi haqqan faya'buduhu an mukashafa, wa taratan yadhfaru bihi wahman faya'buduhu ala hijabin, fama abada abidun fil haqiqati illa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ga aqidar da suka kuma gina akan aqidar su ta cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Aqidar da muka karanta yanzu muka tabbatar da samuwarta cikin ɗariƙar Tijjaniya. To ga abin da kuma suka gina akan ta, sai suka gina cewa kuma duk abin da aka bautawa a duniya to Allah aka bautawa. Da masu bautar gumaka, da masu bautar tsumburbura, da masu bautar rana da wata, da masu bautar ko me ake bauta, duk abin da kaga ana bauta. Suka ce ma abada abidun fil haqiqati illa Allah. Duk wata bauta da kaga ana yi to kawai Allah ake yi wa. Ko kaga sun sa gunki a gaba, to haƙiƙanin lamari ba gunkin suke bautawa ba, Allah suke bautawa. Tunda kowa Allah ne, komai Allah ne, ai gunkin shi ma Allah ne. Da haka duk abin da kaga ana bauta Allah ake bauta, ba gunki ba. Komai aka bautawa Allah ne. Bari ku ji a Jawahirul Ma'ani yanda kuma suka fito da abin sosai, dan kada ma wani ya ce bai gane ba. A wannan bugun, a bugun Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, idan kana da wannan bugun na Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, wato in ka duba juz'i na 1 shafi na 158 zuwa na 159, zaka ga abin al'ajabi, zaka ga abin mamaki. Aƙidar da aka gina akan cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Bari ku gani, bari ku gani jama'a. 159, 158 zuwa 159. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi 158 zuwa 159 ya ce wal mahabbatu rabi'a al'amma, ya ce kaso na soyayya, kaso na huɗu, wa hiya lil kuffari khassatan. Yace wannan ita ce soyayyar da Allah yake yi wa kafirai a keɓance. Wai Allah yana ƙaunar kafirai, Allah yana son kafirai, kuma wata soyayya Allah yake wa kafirai a keɓance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Allah ya ce baya son kafirai, Allah ya ce baya son kafirci, Allah ya ce baya son barna. Ya za a yi kuma a ce Allah yana son kafirai a addinin Tijjaniya? Ya ce fa innahum yuhibbuna Allah ta'ala mahabbatal uluhiyya lima huwa alaihi min kamalil uluhiyyati wa umumiha. Yace arna suna son Allah kama yanda Allah shi ma yake son arna. Yace su ma suna son Allah, amma wace irin soyayya suke yi wa Allah? Yace suna yi wa Allah soyayyar saboda cikar allantakar Allah, lima huwa alaihi min kamalil uluhiyya wa umumiha, saboda gamewar allantakar Allah, da haka suke ƙaunar Allah. Yace fa minhum man ahabba Allah ta'ala ma ma'rifatihi bi uluhiyatihi. Yace a cikin arna akwai waɗanda suke son Allah tare da sai cewa sun san Allah shine Allah, kal Yahudi, ya ce kama Yahudawa masalan, a matsayin misali. Sai ce wa minhum man ahabba Allah ta'ala ghalatan minhu bi nisbati al-uluhiyyati li ghairihi. Yace amma akwai wanda yake son Allah amma sai ya kuskure, sai ya jingina allantaka din zuwa ga wanda ba Allah ba. Bi nisbati al-uluhiyyati li ghairihi, sai ya jingina allantaka din zuwa ga wani abu ba Allah ba. Shi Allah, Allah suke so, amma kawai sai suka kalli gumaka suka ce gunki shine Allah. To nan sun ɗan yi kuskure ne, inji Shehu Tijjani, amma a zuciyarsu Allah suke nufi kuma Allah suke so. Yace illa annal haqqa subhanahu wa ta'ala, da Allah ya ga sun yi kuskure, sun ɗauko gunki sun ajiye, sun ce gunkin nan shine Allah, tajalla lahum fi tilkal albasi, da Allah ya ga sun yi kuskure sai Allah ya shiga cikin gumakan, likamali uluhiyatihi, saboda cikar allantakar Allah, fa ahabbuhu, sai suka ji suna ƙaunar gunkin, wa abaduhu, suka dage kuma suke bautar gunkin, Min haythu la yash'uruna, ba su san cewa Allah suke bauta ba, domin Allah ya riga ya yi tajalli a cikin gunkin. Yace falaula annahum tajalla lahum fi tilkal albasi wajazabahum bidhalika tajalli ila mahabbati uluhiyyati ma kanu yaltaffuna ila tilkal awthani wala an yalimmu biha fadlan an ya'buduha. Yace da ba dan Allah ya gauraya da waɗannan gumaka nasu ba, ai da ba za su iya bautar gumakan ba. Idan ka ga masu gumaka suna bautar gunki, to Allah ne ya shiga jikin gunkin, Allah ne ya yi tajalli cikin gunkin, shi yasa suka ji suna ƙaunar gunkin, shi yasa suka ji gunkin, soyayyar gunkin ta kama zukatansu, shi yasa kaga sun zo sun zagaye gunkin suna bautarsa. Allah ne ya shiga cikin gunkin. Don haka ahabbuhu wa abaduhu min haythu la yashuruna. Ba su sani ba Allah ya yi musu wayo, Allah suke bauta, Allah suka zagaye suke bauta, ba su sani ba, sun ɗauka gunki ne, amma Allah ya musu wayo, Allah suke bauta, ba su sani ba. In ji Shehu Tijjani. Kuna ji jama'a, kun taɓa jin wannan kafircin? To saboda Allah a Tijjaniya wane ne zai iya tattaunawa da mu idan ba Rasul Jarima ko na Maiduguri ba? Yayi gaba a shafi na 159 ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahir, duk wanda kaga yayi ibada ko yayi sujjada ga wani Allah a zahiri, fa ma abada wala sajada illa lillahi. Ba kowa yayi wa bauta ba, ba kowa yayi wa sujjada ba in ba Allah ba. Li'annahu huwal mutajalli fi tilkal albasi, domin Allah ne ya riga ya gauraya da waɗannan gumaka, wa tilkal ma'budati, Allah ne ya riga ya gauraya da waɗannan ababen bauta nasu. Kullaha tasjudu lillahi ta'ala wa ta'buduhu wa tusabbihu khaifatan min satwati jalalihi subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce walau annaha barazat li ibadati al-khalqi laha, da an bauta wa gumakan nan, wa barazat laha biduni tajallihi fiha, da sun bauta wa gumakan nan ba tare da Allah ya yi tajalli cikin gumakan ba, la tahattamat fi asra'a min tarfati ayn, da gumakan nan za su yi bindiga ne su rushe a cikin abin da bai kai kiftawar ido ba. Li ghayratihi subhanahu, saboda Allah yana kishi, Allah ba zai bari a bauta waninsa ba. Da haka duk abin da ka gani ana bauta a doron ƙasa, to Allah ake bautawa, Allah ya shiga cikin wannan abu. Ku duba ku ga fa, wannan ita ce aqidar ɗariƙar Tijjaniya fa. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu mutane suna bautar Allah 100%, tunda masu bautar gumaka an ce Allah suke bauta, in ji Shehu Tijjani, in ji ɗariƙar Tijjaniya. Allah suke bauta ba gumaka ba, Allah ya yi musu tajalli cikin gumakan. Da haka duk wani abu da za su nuna na ibada ko duk abin da za su yi na ibada, to ga Allah suke yi ba ga gumaka ba, domin duk wani abin bauta Allah ya shiga cikin abin bautar. Li ghayratihi, saboda Allah subhanahu wataala yana kishi, ba zai bari a bauta wa waninsa ba. Dan haka Allah subhanahu wataala ya shiga jikin duk wani abu da ake bauta ko ba bayan Allah. Ina fata muna fahimta. To za ku yi mamaki idan ga Burema Inyas, ga Burema Inyas a wannan littafi Kitabu Jawahirur Rasail a juz'i na 2 a shafi na 60, a shafi na 60 zuwa 61, in dai Inyas ya fito ya ce wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, shafi na 60 daidai, gashi Jawahirur Rasail na Shehu Burema Inyas, yace wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana. Yace mutum zai yi mamaki yayi al'ajabi in ya ga dan uwansa mutum yana cewa la ilaha illa ana. Idan ka ga dan uwanka mutum yana cewa babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai ni. In ka ga dan uwanka yana cewa shi Allah ne, idan ka ji dan anti ya ce shi Allah ne, ko ka ji an ce Fir'auna ya ce shi Allah ne, Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ai za ka yi mamaki ka ce gaskiya Fir'auna ba ƙaramin arne ba ne, ba ƙaramin zindiki ba ne, ba ƙaramin tsagera ba ne. Fir'auna ya ce shi Allah ne, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. In ya ce idan ka ji Fir'auna ya ce shi Allah ne, ko ka ji dan anti ya ce shi Allah ne, kai tunanin wai dan anti yana nufin shi Allah ne, ko kai tunanin Fir'auna yana nufin shi Allah ne, to kai kuskure. Yace inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat.
Allah ya yi magana ne a harshen Fir'auna. Duk wanda kaji ya ce shi Allah ne, to Allah ne ya ari bakinsa ya yi magana. Wa huwa yasma'u nutqa kama tasma'uhu minhu. Shi ma mai maganar ji kawai yayi bakinsa yana maganar, Allah ne ya ari bakinsa kawai yayi maganar da bakinsa. Shi ma ji yayi bakinsa kawai yana cewa ni ne Allah, ni Allah ne, ni Allah ne. Dan anti ji yayi bakinsa kawai yana cewa shi Allah ne. Allah ne ya ari bakin dan anti yake magana, amma shi dan anti ba shi ne yayi karambanin ya ce shi Allah ba ne. Amma Allah yakan ari bakin halittunsa yayi magana, inji Inyas. Inji Inyas, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fala'natullahi alal kafirin. Sai ya ce walaysa huwal mutakallimu, wai ba mutum ne yayi magana ba, wallahu mutakallimu, Allah ne yayi magana. Wallahu almutakallimu li Musa bi lisani shajara. Idan kana so ka gane, ya ce baka gani ba a suratul Qasas Allah yayi magana da Annabi Musa amma ta hanyar bishiya.